Yau Asabar 27 ga watan shidan shekarar 2026, za mu leƙa kasuwannin tudu mabambanta. Za mu leƙa jihar Bauchi da jihar Katsina da kuma jihar Naija. Ga yadda farashin ya kasance a mabambantan kasuwannin tudu, inda a Dambam, jihar Bauchi, aka saida buhun masara bako ₦35,000 zuwa ₦36,000. A Bakorin jihar Katsina kuwa masarar ₦30,000 zuwa 32,000. A kasuwar Tegina, ƙaramar hukumar Rafin jihar Naija a tsakiyar Najeriya kuwa an saida buhun masarar ₦27,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshaba kuwa a kasuwar Dambam, jihar Bauchi, ₦26,000 zuwa ₦27,000. Dawa ƙaura a kasuwar Dambam ₦28,000 zuwa 33,000. A kasuwar Bakorin jihar Katsina dawar ₦30,000 zuwa 31,500. Gero a kasuwar Dambam ₦38,000 zuwa ₦40,000. A kasuwar Bakorin jihar Katsina geron ₦50,000 zuwa ₦51,000. Wake a kasuwar Dambam, jihar Bauchi a arewa maso gabashin Najeriya, buhun bakon ₦83,000 zuwa 85,000. A kasuwar Bakori jihar Katsina farin waken ₦90,000 zuwa ₦104,000. A kasuwar Tegina, ƙaramar hukumar Rafin jihar Niger, Najeriya, waken ₦80,000 zuwa ₦84,000. Shinkafa a kasuwar Dambam ₦35,000 zuwa 37,000. Okoro a kasuwar Dambam ₦12,000 zuwa ₦13,000. A kasuwar Bakorin jihar Katsina okoron ₦21,000 zuwa ₦22,000. Gangala a kasuwar Dambam ₦90,000 zuwa ₦93,000. Alkama a kasuwar Bakorin jihar Katsina ₦50,000 zuwa 87,000. Domin alkama akwai ta ciki da kuma wajen Najeriya. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin halin yadda kasuwannin tudu ke ciki a sassan ƙasar nan.